Jama'a, assalamu alaikum. Biyo bayan ƙara bunƙasa ayyuka da aka yi, rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu gagarumin nasarori cikin kwanaki kaɗan. Kamar yadda babban sufeto janaral na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, ya ba da umarni gaba ɗaya dakarun 'yan sanda na Najeriya akan cewa a kawo taswirorin da za a bi domin magance matsaloli na tsaro kuma a rage duk wasu nau'ika na aikata laifuka. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda ya kama aiki ranar 17 ga watan uku na wannan shekara ta 2025, yana kama aiki ya kawo tsare-tsare, musamman tattara bayanan sirri da kuma gudanar da ayyuka na yau da kullum, tare da bunƙasa yadda ake gudanar da aikin tsaro a jihar Kano domin magance abubuwan da aka san su suke damun al'umma. Wannan hanyoyi da aka bi ya kai ga nasarar an kama manya-manyan masu laifi guda 10, wanda wasu a cikinsu akwai masu zargi na garkuwa da mutane, sai kuma zargi na fashi da makami, wanda kuma an same su da makamai da kuɗi da yawa, sannan kuma da sauran kayayyaki. Kaɗan daga ciki shine ranar 18 ga watan uku na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 11 na dare, an sami kira na gaggawa daga wani matashi da ke unguwar Badawa akan cewa ya ga waɗansu 'yan fashi da makami sun tsallaka gidan wani mutum a wannan unguwa. An tura dakarun 'yan sanda da gaggawa, wanda aka kai ga nasarar kama mutane guda biyu. Akwai Awwal Hassan Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 29, sai kuma Suleiman Umar, ɗan kimanin shekaru 24. An kama su da bindiga ƙirar Beretta pistol da kuma harsashai guda biyu, wanda gaba ɗayansu sun ce sun zo ne daga garin Jos, jihar Plateau. Bayan wannan kuma, ranar 18 ga watan uku na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 11 na safe, an samu kira daga wasu bayan Allah akan cewa sun ga wata mota, to da alamu fa akwai makamai a cikin motar nan. Bayan an samu wannan rahoto, an tura dakarun 'yan sanda da gaggawa, wanda aka yi tara-tara aka kama wani matashi mai suna Shu'aibu Yakubu, ɗan kimanin shekaru 25, wanda aka fi saninsa da suna ɗan bula-bula, da ke Kadawa Mil 9 a nan cikin garin Kano. Da aka duba wannan mota tasa, aka kuma ci gaba da bincike a kansa, an kama shi da bindiga ƙirar AK-47 da harsashai guda 12 a wannan mota tasa Pontiac Vibe Ja, wanda yanzu haka daga bayanan da ya bayar ya tabbatar da cewa ba su da wani aiki sai fashi da makami, musamman a jihar Kano da kuma garin Abuja. Haka zalika kuma, ranar 19 ga watan uku na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 1 da minti 15 na rana, 'yan sanda da suke aiki a ofishin Rapid Response Team, wato RRT, daidai lokacin da suke gudanar da wani aiki, sun kama waɗansu mutane. Akwai Friday Bitrus, ɗan kimanin shekaru 38, sai Daniel Samuel, ɗan kimanin shekaru 25, gaba ɗayansu da suke zaune a unguwar Zango a nan cikin garin Kano. An kama su da bindiga ƙirar pistol guda ɗaya, sannan kuma da harsashai guda biyu, sannan kuma an same su da irin ƙaramin gatarin nan wanda ake fashi da shi. Haka zalika kuma, da aka ci gaba da bibiyar wani garkuwa da mutane da aka yi a garin Zakirai, ƙaramar hukumar Gabasawa a nan jihar Kano, inda aka garkuwa da wani matashi mai suna Muhammad Bello, ɗan kimanin shekaru 21, wanda kuma aka nemi sai an biya kuɗin fansa naira miliyan 15, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC anti-kidnapping CSP Bala Shu'aibu, tare da basu umarnin a tabbatar da an kuɓutar da wannan matashi, an kuma kama wanda suka yi wannan aika-aika, wanda da aka yi amfani da dabaru na aiki da kuma sabon hanyoyi na gudanar da bincike da mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tsara, aka kai ga wato kuɓutar da wannan matashi, sannan kuma da kama mutane guda biyar. Akwai Tukur Lawal, wanda aka fi sani da Mai Kuɗi, ɗan kimanin shekaru 20 daidai. Akwai Ado Usman, wanda aka fi sani da Ruwa, ɗan kimanin shekaru 30. Akwai Sunusi Sirajo, ɗan kimanin shekaru 27. Ummul Kairi Ibrahim, shekaru 19, da Habiba Sha'aibu, shekaru 18, wanda kuma an same su da bindiga, sannan kuma da kuɗi kimanin naira miliyan 4,850,000 wanda aka yi rami Aka binne na kuɗin fansa da ake karɓa. Duka waɗannan ƙorafe-ƙorafe da suke hannun 'yan sanda suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi godiya ga wannan jami'an 'yan sanda wanda suka yi ƙoƙari na wannan aiki. Haka zalika kuma yana ci gaba da neman gudunmawa na al'umma na ganin cewa an ci gaba da tabbatar da tsaro a jihar Kano. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.